Daga sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM muke gabatar muku da shirin Aiki da Cikawa. Fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ce ta ɗauki gabaran kawo muku wannan shiri da ke da manufar bibiyar ƙayatattun shirye-shirye, manufofi da aikace-aikacen ita wannan gwamnati domin inganta rayuwar jama'ar jihar Jigawa da take jagoranta. A har kullum wannan shiri na zuwa muku ne a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da kuma maimaicinsa ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. Kazalika ranar Litinin ma muna sake gabatar da shi wannan shiri sabo a dai ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, wadda shi ma maimaicinsa ke zuwa muku a ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare, kamar yadda aka saba. A shirin namu na yau mun ziyarci aikin titin kan hanyar Azare da ke nan birnin Hadeja da na unguwar Sabuwar Takur a birnin Dutse.
Wato wannan titi gaskiya yana da muhimmancin gaske, don wallahi da lokacin kaga nan trailer muke loda ta ƙarfi. Duk bayan sati ɗaya, sati biyu za mu loda trailer ƙarfi a nan. Idan damuna ta yi, wallahi tallahi kasuwancin matsayawa ke cak. To wannan titi da kake ganin sa, in aka ƙarasa mana shi, ina gaya maka kasuwanci zai bunƙasa sosai, ba ma a nan yankin ba, har a cikin garin Hadeja gabaki ɗaya.
Wannan hanyar kafin a aiwatar da ita, don har ba ma so ma a ce yau fasinja ya tare mu ya ce mana Sabuwar Takur, ba ma zuwa gaskiya.
Shi kuwa aminin wannan shiri Alhaji Hamza Muhammad Hadeja ya shigo domin ƙarfafa gwiwar al'ummar jihar Jigawa ne kan ayyukan kwangiloli da wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar take bayarwa.
Idan yau aka ce an ba dan kwangila aiki, to gwamnatin jihar Jigawa tana ba da aiki da inganci, tana ba da aiki mai nagarta, tana ba da aiki wanda al'ummar mu za su jima sana amfana. Don haka haƙƙin al'umma ne su zuba ido su ga wannan dan kwangila yana mana aiki mai kyau, domin aikin da ake naku ne kuma dan amfanin jama'a ake yin sa. Idan yana aiki mai kyau, ku yaba masa. In yana mummunan aiki, ku nuna masa cewa wannan aikin da yake ba mai inganci ba ne. Gwamnati ba ta ba da mummunan aiki sai mai kyau.
Sai ku biyo mu nan gaba kaɗan domin jin cikakken shirin. Assalamu alaikum masu sauraro, Zalkifl Abdallah Dagu ke muku barka da wannan lokaci na sanyi, da fatar Allah ya sa mu ga bayansa da alkhairi.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, shirin namu na wannan ranar zai faro ne daga gida, asalan nan da Hausawa ke cewa dakan ɗaka shi kan ɗaka, kasancewar ƙaramar hukumar Hadeja ko mu ce yankin Hadeja ya amfana da ɗumbin ayyukan da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya shimfiɗa wa jama'ar wannan jiha ta Jigawa. Titin Azare da ke nan cikin garin Hadeja na daga cikin ƙarin ayyukan titunan cikin gari da wannan gwamnati ta Mai Talamis ta ba da gyaran su saboda muhimmancinsa ga al'ummar wannan gari, musamman waɗanda ke gudanar da hada-hadar kasuwancinsu a wannan yanki da titin yake. Wakilin wannan shirya Abdullahi Yawale ya ziyarci wannan titin da aikin ke gudana, inda ya jiyo mana ra'ayoyin jama'ar da ke amfanarsa.
Sunana Muhammad Lawan, amma abin da aka fi sani na da shi Ubali.
Kai ma ɗan kasuwa ne da na ga a wannan layi da ake wannan titi. Yaya kake ganin wannan titi zai bunƙasa harkokin kasuwanci a wannan yanki idan aka kammala shi?
Wato wannan titi da ya gan shi, gaskiya titi ne wato da yana da muhimmancin gaske. Saboda da kafin a yi wannan titi, wannan hanyar tamu da kake gani, kaga nan ƙarafunan ne muke lodi, tireloli. Dan nan kaga yadda ka duba, in ka duba za ga motoci ne. Duk wata hanyar mutane da suke shigowa ta can, ta nan ɓangaren, wato nan abin da ya bangaci wannan hanyar ta kogi. Gabaki ɗaya sun fi ganewa su biyo wannan hanyar, wannan bypass ɗin, wannan hanyar, wannan masallaci, wato titi in masallaci 'yan addu'a ɗin nan. Sun fi ganewa saboda shine kana shigowa directly cikin kasuwa za ka yi ga. Kuma a wannan titi da kake gani akwai kasuwar 'yan kwaɗi a wajen, akwai kasuwar 'yan waya, akwai wato ainihin haka gareji gareji na gyara. Wato wannan titi gaskiya yana da muhimmancin gaske, don wallahi da lokacin kaga nan tirela muke loda ta ƙarfi. Duk bayan sati ɗaya, sati biyu za mu loda tirela ƙarfi a nan. Idan damuna ta yi, wallahi tallahi kasuwancin mu tsayawa ke cak.
Idan har aka ƙarasa aikin wannan titi, ya kake ganin kasuwancin ku zai bunƙasa a wannan yanki?
Wato wannan titi da kake ganin sa, in aka ƙarasa mana shi, ina gaya maka kasuwanci zai bunƙasa sosai, ba ma a nan yankin ba, har a cikin garin Haɗeja gabaki ɗaya. Saboda dukkan wani ko kasuwa ce, wannan kasuwar wato da kake ganin ta cikin taya, duk wata kayan da za a shiga harkar buhuna, to ta nan shine direct shiga cikin ta. Gun nan zai bunƙasa sosai, abubuwa za su ci gaba. Mu dai tsakaninmu da wannan aiki da ake mana, sai dai mu yi godiya, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya taimaki wannan bayan Allah, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen irin ayyuka da suke yi na alkhairi.
Sunana Allah Umar Ɗan Yabani, layin 'yan jagwal.
Gashi ana aiki a wannan layi na titi, kuma gwamnatin jihar Jigawa ce take yi. Ya kuka ji da wannan aiki?
Eh, wannan aiki muna farin ciki da shi, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da alheri, wanda suka yi Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa su ƙarasa mana shi, domin ko mun yi farin ciki da abun kuma muna murna.
To a matsayinka na wanda yake kasuwanci a wannan guri, yaya kake ganin wannan titi zai amfanar da 'yan kasuwa irin ka a wannan layi?
Eh, gaskiya wannan titi zai kawo ci gaba a wannan layi in Allah da muna raye, shine abin da muke fata.
Ibrahim Amadu Bakanike, Ibrahim Masta. Mun ji daɗin yin wannan titi da aka mana, mun samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Saboda da aka yi mana mun fito sarari, kuma muna jin daɗin sana'a ma nan gurin. Ba takura, ba matsi, ba komai, mun ji daɗi, mun samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Mun yi wa gwamnati godiya da fata na alkhairi. Allah sa wanda ya yi wannan sanadin mana wannan, Allah sa ya gama lafiya. Yawa, Allah ƙara masa daraja, Allah sa kuma ya bashi ƙarfin imanin riƙe shugabanci.
Sunana Sale Usman. Gaskiya wannan aiki alhamdulillah. Da mu tsakaninmu da wannan gwamnatin sai godiya daga sama har ƙasa. Dan mun yi farin ciki sosai, har ko a mu ma'aikata ma alhamdulillah mun sha jin daɗi akan irin abubuwan da wannan gwamnati take. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Hassan Magami, kaman gun sana'ata kenan. Wato dai ba ma ni kaɗai ba, duk wani mai hankali ma dole ne ya kalle shi a matsayin wani abu na farin ciki kuma na alkhairi. Kasancewa da rayuwa take juyawa, kullum al'umma ƙara yawa suke, buƙatu ƙara yawa suke. Sannan wannan titi abu ne wanda zai taimaka mutane ta fuskar abubuwa da yawa, ta fuskar kasuwanci, kiwon lafiya, tsare lafiyanku, menene. Domin da ka ɗauka idan wani ma'aikacin tsaro bai damu da shi a matsayin wani abu ba, to wataran zai zo ya duba shi ga yanzu ai titi ne wanda yake na da hada-hada za a bi. Ta fuskar kasuwancin da idan motocin da za su wuce adadinsu a yini bai fi 100 ba, to yanzu wannan zai iya zama ya haura 200 ko 500. Kaga nan kasuwanci ba mamaki duk wanda za ka gan shi uzuri mafi yawa motocinmu na nan da za ka ga na kasuwanci ne. Kaga nan sun samu ci gaba, sun samu sauƙi. Ta fuskar kiwon lafiya, ko ɗaukan ka ɗauko marar lafiya a ce can titin ya cika, nan ba da hanya za ka wuce ta nan. Ko muka ɗauka irin kamar masu kiwon lafiyar mu, kamar ma'aikatan kan hanya, road safety, za ka ga wata ran ba su da hanya mai kyau. Wani zai iya ɗaukowa mara lafiya daga wani gari ko ƙauye ne ko wani abu, ba hanya mai kyau. Kaga duk wannan zai ba da taimako ka isar da mara lafiyar ka inda kake so cikin sauƙi. Kaga wannan ta ɓangaren nan shi ma ya ba da gudunmawa. Uwa uba kuma gaskiya tunda abu ne a taƙaice ta ɓangaren kasuwanci, ni ban ma san me zan ce ba. Ta fuskar ci gaban gari kuma wannan ba mu kaɗai ba, ya shafi duk garin gaba ɗaya.
To me za ka ce da gwamnati wanda ita ce?
Sai dai fatan alkhairi, abin da ta sa a gaba na alkhairi ina mata addu'ar Ubangiji Allah ya bata iko ta gabatar da shi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin musu haƙuri da kuma musu addu'a ta gari su shugabanni kenan.
Sunana Abdullahi Muhammad Sani, sakataren Nata Unit 4. Kuma akan wannan harkar aiki mun gode mu Allah, kuma mun gode mu gwamnatin jiha, kuma mun gode mu gwamnatin tarayya gaba ɗaya, domin wannan aiki ci gaba ne kuma alheri ne. Domin tun da ake ba mu taɓa jin daɗin gwamnati ba fiye da wannan gwamnatin, magana ta Allah. Kuma muna musu addu'a yadda suka yi mulkin nan, Allah ya sa su inda suka ɗauke da lafiya, Allah ya sa su gama lafiya. Kuma Allah ya sa jagororinsu su mabiyansu Su bi su sawu da kafa da kuma yadda ya kamata. Allah kuma mu haɗa kanmu gaba ɗayan mu. Allah ya kama ci gaba mai alheri.
Salamu alaikum. Sunana Babur Mai Gwanjo Majema. To alhamdulillahi, har ga Allah wannan gwamnati mu babu abin da zamu ce sai dai Allah ya sa albarka. Kasancewar shi kansa wannan titi da kake ganin sa, da mun sha wahala. Dan in damuna ta zo, gaskiya duk harkokinmu na kasuwanci tsayawa suke yi. Babu abin da muke yi sai har in damuna ta wuce. To Allah da ikonsa aka saka wannan titi a cikin budget, har Allah ya kai mu lokacin da yanzu aka zo aka fara inganta titi, wanda ina tabbatar ma harkar kasuwa na babu babban titi da ya wuce wannan, saboda titi ne wanda yake kawo karuwar arziki. Duk inda ake shigowa da shinkafan nan tana ake wucewa da shi, wanda da kuma gurbin ya mutu. Mu kiran da zamu yi gwamnati, Allah ya daɗa bata ƙarfin gwiwa, kuma alhamdulillah Allah Ubangiji ya sa wannan ayyuka da ake mana na ci gaba Allah ya daɗa inganta shi. Saboda ka sakamakon mu mun daɗe, mu 'yan siyasa ne, mun daɗe muna siyasa, amma wallahi ba mu taɓa samun ci gaba ba a cikin garin Haɗeja irin wannan karan. Dan ko dan Haɗeja ne ya gwamna, bakin abin da zai ma kenan, saboda an inganta harkar kasuwa, harkar noma an inganta shi, harkar titina yanzu ba mu da tararradi, kowane titi kawo titi kwalta za ka hau. Yanzu misali dubi irin harkar gandun sarkin nan, wanda shi ma gandun sarki in damuna ta yi an rufe, dan acaɓa ba zai je ba, kowa ba zai je ba. Amma yanzu ko ina za ka fasa ka ga. To muna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya daɗa ƙarfafa gwiwarsu. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Assalamu alaikum. Sunana dai Zainab Sani mai tuwo ta gefen hanyar Jari Bola kusa da kasuwar 'yan kwaɗe wurin sai da wayoyi. A gaskiya wannan hanyar da ake yi, gaskiya mun samu ci gaba sosai, kuma muna gode wa gwamnati dan a yanzu ma ba a karasar da hanyar ba, amma mun ga canji ta yanayin kasuwa, ta yanayin gosulo, ana samun cunkoso, ana ta hayaniya da a baya, amma gaskiya yanzu mun gode, mun samu ci gaba sosai, muna gode wa gwamnati.
Gwamna Badar yayi aiki a birni da ƙauye domin ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Baba ya mana aikin titina ta mun karsa a yau ban gan shi ba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Zo ka duba dukkan titunan mu Jigawa kamar ba namu ba.
Jigawa buri ya cika.
Zan yaba maka gwamna a jarumi, mutum mai hankali.
Jigawa buri ya cika. Badar gwamna mutum mai hankali.
Duba asibitoci ya gina mana, Badar gwamnan ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Gwamna ya kawo mana magani a zuba mana ba dan kansa ba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Haihuwa kyauta a jihar Jigawa, Badar ba zan bar ka ba.
Jigawa buri ya cika.
Kaga yanzu a dole mu dinga murna, Jigawa muna sai adali.
Jigawa buri ya cika. Badar gwamna mutum mai hankali.
Bangaren noma ya ba mu taki har da iri ɗan arziki.
Jigawa buri ya cika.
Maganin feshi ya ba mu gwamna, noma tushen arziki.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Gwamna Badar mushi za mu yi, kai kwa kau da idan ka munafiki.
Jigawa buri ya cika.
Mata da maza duka mun aminta sai gwamna mai hankali.
Jigawa buri ya cika. Badar gwamna mutum mai hankali.
Tallafi ga matasa ya raba mana, Badar banga kamar sa ba.
Jigawa buri ya cika.
Mata da matasa ya raba mana domin samun ci gaba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Har ma magidanta na sani kuma Badaru bai bar ku ba.
Jigawa buri ya cika.
Tallafi na tsaya daga farka gwamna ya bayar mai hankali.
Jigawa buri ya cika. Badar gwamna mutum mai hankali. Badar gwamna mutum mai hankali.
Gwamna adali.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Mutum mai hankali.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa, kada dai ku manta shirin na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. Yanzu kuma za mu tsallaka babban birnin jihar Jigawa, wato Dutse. A can ma batun titin cikin garin za mu taɓo a unguwar Sabuwar Takur, unguwar da a da idan damina ta yi sai ka sha wahalar gaske kafin ka samu ɗan acaɓar da zai kai ka wannan unguwa, saboda rashin kyawun hanyar shiga wannan unguwar. To amma cikin yardar Allah Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya zama silar sharewa mutanen wannan unguwa hawayensu. Yanzu wannan batu sai tarihi. A lokacin da na kai ziyarar gani da ido, na sami zantawa da mutanen wannan unguwa inda suka shaida mun cewa.
Sunana Yahuza Muhammad.
Ka jima kana bin wani hanya tun kafin a yi ta. Yaya hanyar take kafin a yi ta?
To tsakanina da Allah wannan hanyar kafin a aiwatar da ita, don har ba ma so ma a ce yau Fasinja ya tare mu ya ce mana Sabon Takur, ba ma zuwa gaskiya. Musamman in ka dube ni, ina da ɗan galla a harkar mashin, inda za ka ga mashin ina da datti ba. Yawwa, mafi yawancin wanda za ka kalla sun hawo wannan kai tsaye an ce musu Sabon Takur sun shigo. To sai irin wannan ke ko ina dama suna shiga. Yawwa, ni kamar ni gaskiya ba na shiga ko ina a lokacin kafin a wannan hanya, amma yanzu alhamdulillah.
Me yasa a wancan lokacin an ce ku shigo ba kwa shigowa?
Har ga Allah, saboda rashin hanya da kuma rairayi, inda damuna ne akwai yanayi na ruwa, inda a lokacin in ka shigo nan anguwan, har ga Allah wani gun sai ka kafe da mashin ɗinka.
To amma yanzu gashi na ga an yi ta, hanya ta yi kyau. Yaya kuke jin a yanzu?
Gaskiya alhamdulillah, shi wannan hanya ya yi wanda ya yi sanadin yinta ma ba wanda yi ta ɗin ba ma. Muna masa fata alkhairi kawai, Allah Ubangiji saka mana da alkhairi. Ba mu da wata matsala akan wannan hanya, ko da yaushe kai tsaye har so nake ma ka ce mun in shigo da kai Moba Base ko Sabon Takur, wallahi, saboda kyakkyawar hanya.
In ka hau mashin na ga kana ɗan gyaggyara tayan mashin ɗinka, babu gargada.
Babu gargada.
Kamar ma kana ɗan barci ne ma wajen tafiya.
Ai hanyar ta yi daɗi ne tsakani da Allah.
To yanzu me za ka ce da wannan gwamnati?
A mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya kai mu ya ce ya wuce shugaban ƙasa ma. Yawa, muna yi masa fata alkhairi. Ina ƙara kira ga gwamna da kuma wasu makarrabansa da a ci gaba da gyara mana wannan birni namu. A har ga Allah, mu mutane ne masu yawo, muna kallon wasu garuruwa yadda suka ci gaba da kuma irin wannan ayyukan ne. Yau saboda haka muna ƙara kira ga gwamna, Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa da iko, Allah ba shi iko ya ci gaba da gyara mana jihar mu ta bunƙasa kamar inda muke zuwa muke kallowa ko ina ya kasance nan ma a zo a kalla ɗin.
Sunan Sha'ibu mai kayan miya a nan Sabuwar Takur.
Gwamnati ta yi wannan aikin hanya, wani farin ciki kuke yi da wannan aiki?
Gaskiya muna murna sosai, muna farin ciki da samun wannan aiki sosai. Domin jima muna so mu same shi kuma Allah bai samu samu, amma yanzu mun samu. Gaskiya muna jin daɗin samun wannan sabon titi da ake mana. Titina din da yanzu ma ga za a ƙara fasa mana na ƙara miƙar da titi kamar yadda ya taho straight daga babban titi na sakatariya, kuma zai miƙe dare ne har masallaci. An biya wannan gidaje musamman ga nan ga kaga an jana zan sama za ta yi su saboda titin mu ma ya wuce, saboda wannan ƙura da in motoci sun wuce suna dan bule mu, ba za mu samu sauƙin. Muna jin daɗi, muna farin ciki da samun wannan aiki. Lalle muna godiya da gwamnati. Gaskiya rayin samun titunan da sosai cikin mazauna unguwan nan, saboda musamman zaka shigo ko da damana na ko da mashin ne, sai wani ma ya ce ba zai kawo ka ba, saboda tunanin in zai shigo zai bata mashin ɗinsa da ruwa. Amma yanzu kuma samun titin nan, ko da yaushe ne ka ce mai mashin ya zo, kai tsaye zai kawo ka ne ko da daddare ne, saboda ga tituna na an samu. Muna farin ciki sosai.
To yanzu da kuka samu wannan titin, yaya al'amuranku na yau da kullum ke kasancewa?
Mun ƙara samun ci gaba sosai, saboda ko mai mashin ne, ko da wani lokaci mutane suna shigowa, ko baƙi ne suna yawan shigowa saboda samun ga titin nan. Ko da baƙi ne zuwa unguwa ziyara haka, yanzu a sauƙi ake zuwa, ba kamar da ba yanzu. Saboda inda za ka biya 100 ne, kaga yanzu ka 70 ma zuwa 50 za ka kawo ka ne. Abubuwa da gaskiya sun ci gaba sosai yadda muke so. Bayan an yi wannan tituna, a ce a yi lambatu yadda ruwa ba zai ke kwanciya mana ko da mu da muke kasuwanci a gefe gefe ba. Sannan kuma inda da son samu mu samu ko da fitilu ne yan solon nan da ake dan sawa, wanda ko da yaushe za mu ke ganin ko da haske na ko da daddare ne, bayan mun kunna fitila ba. Inda muka samu wayannan din da hi abu na gwamnati ko da yaushe ana kuɗin sa, amma dai muka samu wayannan din su ne abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya yanzu. Alhamdulillah, inda muka samu wannan tituna da lambatu da wannan sololi aka sassa mana, to lallai muna murna sosai. Abin da muke so mu samu gaskiya, alhamdulillah, mun kusa mu cimma burinmu. Za mu ƙara ribanya idan haɗin kan da muke bata a da, za mu ninninka sosai, musamman saboda ana yin ayyuka wanda za su shafi talaka din sosai. Gaskiya muna farin ciki, muna mata fatan alheri.
Aliyu Muhammad. Gaskiya abin da dai zan iya ce maka shine tituna da ta zo ta tsatsaga ta ci gaba da aiki, kuma a halin yanzu wasu an kammala. Akwai wanda ake yi a nan Mobile wanda za a rusa wurin ne, to an biya, yanzu ana so wannan ƙarshen wannan Disamba ɗin za a fara, za a ci gaba da wannan aiki.
Na can Sabuwar Takur ɗin?
A can gaskiya an gama, sai dai akwai wanda ake tunanin zai zagaya, shine ba mu ga alamun dai an dai dakata dai, amma ba mu san, bari dai mu gani ƙarshen wannan shekaran ko Allah zai sa a ci gaba.
To idan muka ɗauki misalin na wancan Sabuwar Takur wadda aka yi muku, wane irin jin daɗi kuka yi da wannan aiki da aka yi?
Gaskiya mun ji daɗi sosai, don babu abin da za mu ce da gwamna sai fatan alkhairi da godiya mai tarin yawa, wanda a halin yanzu gaskiya duk wanda yake wannan yankin babu wanda baya yabon gwamna da sauran maƙarrabansa, sai dai fatan alkhairi gaskiya.
Kafin ku samu wannan titin, waɗanne irin wahalhalu kuka fuskanta a baya?
Gaskiya mun nemi a yi mana waɗannan tituna tun shekarun da suka wuce, sai wannan gwamnati ta duba halin da ake ciki a wannan yanki Sai ta zo ta yi wannan ayyuka, har ga Allah mun ji daɗi.
Yanzu da kuka sami wannan titin da aka yi muku, yaya al'amuranku na yau da kullum yake kasancewa?
Har ga Allah da ka gani daga cikin gari da damuna, idan ka ce ɗan acaɓa ya shigo da kai wannan yankin, wallahi ko nawa za ka bashi ba zai shigo ba.
Saboda
Amma a kawai saboda yanayin hanyoyi, wasu gurin ruwa kai, wasu guraren kawai dai akwai matsaloli dai a wurin ta yadda wasu 'yan acaɓan ba za su shigo da kai wannan guri ba. Amma har ga Allah a yanzu dai falillahi alhamdu, mun gode wa Allah, mun gode wannan gwamnati da ta zo ta mana waɗannan ayyuka. Babu inda bata bi ba gaskiya, har ga Allah.
To da wannan aiki da ta yi muku, wane haɗin kai za ku ƙara ba da ita gwamnati?
Babu abin da ya wuce sai dai mu ci gaba da mata addu'a da fatan alkhairi ta gama lafiya.
Ko bayan waɗannan akwai wasu ƙarin ayyuka da kuke so a yi muku a unguwar nan?
Gaskiya a yanzu dai wannan dai gaskiya shine wanda muna da ruwa, har ga Allah ba laifi. Wuta ma kuma har ga Allah muna da garantin wuta. Sai dai su akwai hanyoyi magudanan ruwa, akwai inda ba ɗan yi ba, sai sola. Idan an gama titunan nan muna buƙatar gwamna insha Allah ya duba a mana sola da security light irin sauran dai garuruwa yanda in an musu tituna irin wannan ana musu wannan sola security light kenan ko. Shine muke da fatan Allah ya sa wannan gwamnati ta ƙarasa wannan tituna a sa mana security light insha Allah, saboda ya shigo cikin gari yanzu. Da muna ganin mu kamar a gefe, amma har ga Allah yanzu gaskiya mun shiga cikin gari sosai fiye da kima gaskiya.
To wannan kenan. Mai sauraro, ko ka san cewa al'umma na da damar sanya ido kan ɗan kwangila domin ganin yayi musu aiki mai nagarta? Kan haka ne mashawarci ga gwamna Muhammadu Badaru Abubakar kan al'amuran al'umma, Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, ya shigo wannan shiri da wannan tsokacin.
Tun daga zuwan gwamnatin nan a 2015 ta fito da wani salo wanda a tarihin jihar Jigawa ba a taɓa samun irin wannan tsari mai inganci wanda yake taimakawa aiki da ake yi domin amfanin jama'a a faɗin jihar Jigawa ba, sai wannan gwamnati ta ja APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar. A babban aiki da sa a gaba shine ta yi kira ga al'umma, kuma shine makasudin samar da ofis da nake kula, wanda na yi zamanto mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan al'amuran shigo da al'umma cikin aikin gwamnati da kuma kawo ci gaba ga aikin gwamnati. A kuma a yanzu a ofis ɗin ya juya ya koma ofis na mai ba da shawara ga mai girma gwamna akan wannan ayyuka da ya jibanci ci gaban al'umma da kuma samar da abubuwan ci gaban al'umma da kuma shigo da al'umma cikin gudanarwa ta aikin gwamnati da aikin da gwamnati ke gudanarwa. Makasudin haka shine al'umma suna da dama, al'umma suna da ruwa da tsaki a wajen ayyukan da gwamnati ke gudanarwa, domin duk aikin da gwamnati take yi tana yi ne domin amfanin jama'a. Idan yau gwamnati za ta yi muku kwalta, ta yadda cewar kwalta ita ce babbar buƙatar ku, to yanzu sabon tsarin da gwamnatin Jigawa ta fitar shine takan yi kwalta mai magudanar ruwa, ba na ginin bulo ba, na kastin na zubawa na kankare, kuma a hannu biyu, hagu da dama, domin a samu sauƙi na ambaliyar ruwa a cikin garurruka, domin a samu tsafta, domin a samu inganci da daɗewar ita wannan kwalta ga al'umma, domin kuma idan damuna ta zo a samu abin da ake cewa free flow na ruwa, ruwa ya fito daga gidaje, ruwa ya fito daga gefen tituna, ya samu kwaranya ya tafi irin ta ruwa ya zauna a inda ya kamata ya zauna, al'umma kuma an yi ruwa an samu 'yan mintuna kaɗan gari ya zama tsaf tsaf ya zauna lafiya. To an kan shigo da al'umma cikin wannan aiki domin su zamanto 'yan sa ido. Shine wanda kamar a gwamnatin jihar Jigawa muna da abin da ake cewa Open Government Policy, OPG. Shi Open Government Policy ne yin gwamnati a buɗe, kowa ya ba da gudunmawa, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma ka zuba ido a cikin aikin da gwamnati take. Idan yau aka ce an ba ɗan kwangila aiki, to gwamnatin jihar Jigawa tana ba da aiki da inganci, tana ba da aiki mai nagarta, tana ba da aiki wanda al'ummar mu za su jima suna amfana. Don haka haƙƙin al'umma ne su zuba ido su ga wannan ɗan kwangila yana mana aiki mai kyau, domin aikin da ake naku ne kuma don amfanin jama'a ake yin sa. Idan yana aiki mai kyau ku yaba masa, in yana mummunan aiki ku nuna masa cewar wannan aikin da yake ba mai inganci ba ne, gwamnati ba ta ba da mummunan aiki sai mai kyau. In ba za ku iya sanar da shi ba, to ku iya sanar da jami'an gwamnati su ne, domin kowane aiki yana da consultant nasa, yana da site engineer nasa wanda yake wakilin gwamnati mai lura da aiki. Ku sanar mara cewa ɗan kwangila ne na algus baya mana aiki mai kyau, shi kuma wannan injiniya ko site supervisor zai je ya duba ya ga idan aikin mai nagarta ne zai ba dama a ci gaba, in ba mai nagarta ba ne zai yi kira ga ɗan kwangila ya canja takon gudanar da aikinsa. In bai canja ba, gwamnati a shirye take wajen sokewa wannan aikin ta kuma sake ba da sanarwar wasu wanda suke da kyakkyawan aiki mai nagarta su zo su yi aiki. Babban ƙalubalenmu Gwamnati ta ba da dama ga dukkanin al'umma domin wajen sa ido, domin idan an yi aiki domin ku aka yi aiki. Amma idan aka yi aikin, ƙalubalen da muke fuskanta shine al'umma ba sa ɗaukan ayyukan da gwamnati ta yi a matsayin aikinsu don amfanin kansu, sai su yi ko in kula, ba za su kula da shi ba, ba za su inganta shi ba, ba za su kiyaye shi ba, sai su rabu da shi. Abin da zai iya ɗaukan shekara 10 ko 20, sai ka ga a cikin shekara 1 ko 2 sun bar shi, abin nan ya tagayyare, ya lalace, saboda tunaninsu in ya ɓaci ma gwamnati za ta gyara, wanda kuma hakan ba hikima ba ce. Idan yau aka maka abu kwalta, aka maka kula, al'ummar su kula wajen yashewa, gyara tata da kuma inganta wannan aikin, gobe ba za ku nemi kwalbati ba, ba za ku nemi kwalta ba, sai dai ku nemi ginin makaranta ko ginin asibiti ko kuma wani abin da kuke da buƙata na ci gaban ku. Amma rashin gyarawa da rashin ingantawa da rashin kimartawa sai ya jawo a madadin a sake gina muku wani abu daban ko a kawo muku wani abu da za ku amfana, sai a dawo kuma gyaran wannan abin da aka yi na baya. Kaga kenan an koma baya, ba a ci gaba ba. Wanda mu kuma tsarin da mai girma gwamna ya sa a gaba shine duk abin da aka yi shi tunda mai nagarta aka yi da inganci, to wannan abin so ake a ga an wuce shi, sai dai kuma a ɗora a gaba a samar da wani abin da da babu shi wanda kuma ake buƙatar sa domin ci gaban jama'a.
Kana maganar cewa idan mutane sun ga ɗan kwangila yana yin wani aikin da watakila bai da nagarta, bai da inganci, a sanarwa gwamnati. Ta wace hanya za su bi su sanar da gwamnatin nan, domin kamar ko na kusa da gwamnan samun ko yana da ɗan wahala?
To wannan magana taka ba zan iya gamsuwa da ita ba, saboda dukkaninmu tun daga kan mai girma gwamna, mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, masu ba da shawara, mataimaka na musamman, dukkaninmu da kuma su kansu ma'aikatan gwamnati da suke kula da ayyukan, kowa wayarsa a buɗe take. Kuma kowa baya wahalar samu. Duk lokacin da ka gano wani abu wanda zai iya ba da taimakawa ko zai iya kawo gyara, to za ka iya tura text ko ka yi kira kai tsaye, ko kuma ka zo har ofis ka samu mutum cewar mun dubo gyara, mun ga abu kaza da ake yin sa ba akan turba yake ba, mun kawo ne domin mu kawo shawara a gyara. A take za a sanar da waɗanda abin ya shafa su je su duba su ga yadda abin yake. Idan abin yana tafiya akan turba ta daidai, za a yaba, mai aiki ci gaba. In abu yana tafiya ba akan kyakkyawar turbar da ya dace ba, za a jawo hankalinsa da ya dawo ya gyara. In kuma ya ƙi, kamar yadda na gaya ma a baya, gwamnati za ta dakatar da wannan aiki har sai ya dawo ya gyara.
Da wannan ne kuma za mu ja akalar shi wannan shiri, sai ku biyo mu a shiri na gaba inda za mu kawo muku sabonsa. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyinsa, sai abokin aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da ya tallafa. Mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil Abdallah Dagu ke cewa mu huta lafiya.